نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا بير قوة ذو الحجة، jira annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 22 ga watan biyar shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma cikin Suratul Hajj. Karatun da ya gabata mun tsaya daidai aya ta 64. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 65. Allah ta'ala ya ce: Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsiku as-samaa'a an taqa'a 'ala al-ardi illa bi idhnihi. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Allah ta'ala ya ce: Alam tara, shin baka gani da idanka ba, baka gani da zuciyarka ba, baka ga nema Allah mahaliccinka ba, nema cikakkiya, nema mai yalwa, baka gani ba cewa annallaha sakhkhara lakum ma fil ardi, Allah ya hore maku duk abin da yake cikin ƙasa duka. Dabbobi Allah ya hore muku su duka. Babu wata dabba a doron ƙasa wadda ta gagari ɗan adam, kowace iri ce, ko zaki ne, ba ga sunan mi zai ba, ya aka sanya su cikin wannan rukun, saboda Allah ya hore su. Kuma sai mutum ya shiga cikin sai masu shara, ya kai masu nama, ya hito lahiya, amma ya wasa da su sannan ya taho shi. Me yasa? Saboda Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙe mamu dabbobi na gida da dabbobin dawa. Allah ya hore maku tsirrai, ciyawu, waɗansu ku sarrafa su ku ba dabbobi, waɗansu kuma ku sarrafa ma kanku, ko ba haka ba? Ku sarrafa ku dafa, a samu kuli-kuli da aran maji da gishiri da yaji, a dama a kwada. Idan aka kwada to ba a ba yaro mai kiwiya, haraka ce mai daɗi. Kudata ya kuwa, kudata zogale, rama, takunka, tabadai, duk ga su nan. Kudata abin ku yadda kuke so ku ci, duka Allah ya hore maku. Kuma ku ci su zanna lahiya har ma su amfani ku, har su yi maku wankin ciki, ko ba haka ba? Ka ci yakuwa da yawa ka gani, in ka kwana ba kai ta Safa da Marwa ba. Ka ci zogale da yawa ka gani, ba ta ƙara ma lafiya ba. Da iko Allah za ka ƙara lafiya, cikinka zai ƙara kyau, jini zai ƙara ƙaruwa ga jikinka, ka ji kuzari ga jikinka. To duka Allah ya hore maku wannan. Allah ya hore maku sandararren abubuwa, duwatsu, kuma yada su tsakoyi ko abin nan, kuma yada su kamar girman bulo, ku zo ku kwalle gida da su. Duka Allah ya hore muku, duk ba za su kiya ba.
Allah ya hore maku ƙarahuna, ku yi wuka, ku yi adda, ku yi takobi, ku yi aska, ku yi reza, duk da mi Allah ta'ala ya sa ƙare ya zamanto mai taushi kamar cingam. Allah ya tausasa maku shi kamar yadda mai cin cingam yake tamna cingam, yana tamna ta, ya maido ta nan, ya maido ta nan, in ya ga dama ya kwai da ita, ta busa ta yi ɗan kwai, kuma ya fashe kwan, kuma ya maida abin ya cikin baki. To haka Allah ya ba ku ƙarhi, ku sarrafa shi yadda kuke so. Haka ne ko? Duka Allah ta'ala duk abin da ke doron ƙasar nan Allah ya ba ku shi, ya hore muku, ku yadda kuka dama da shi. Saboda haka ɗan adam sai ya gode ma Allah da Allah ta'ala ya ba shi wannan horewar. Dabbobi kuma Allah ta'ala ya hore muku su ku hau su, ko ba haka ba? Ku hau dabbobi, ku ɗora masu kaya, ku yi aiki da su, kuma in kun ga dama ku kada su, ku yanke, ku canye naman. Haka Laraba suke, in mutum ya hau doki, ya hau raƙumi, ya je Makka ya dawo, da can mutanen da godiya ga Allah sai a kada raƙumin a yanke, ya kai ni lafiya, ya maido ni lafiya, to raƙumi kai fa ka wannan godiya ba ta yi ba. Ya kai ka lahiya, tahiya kiluluwa ɗaruruwa, kuma ya maido ka, kuma ka ce yanke shi za kai. Ai kamata a yanke shi saboda an ji haushi ba an ji daɗi ba, amma an ji daɗi, ya kai ka lahiya, ya maido ka lahiya, kuma ka ce godiya za kai ga Allah ka yanke shi. To haka mutanen da suke. To Allah ya hore maku raƙumi, ya hore maku jaki, ya hore maku doki, ya hore maku dukkanin dabbobin da ake hawa, kuma a ɗora musu kaya, kuma a sanya su aiki mai wahala. Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqi lanfus. Suna ɗauka kayan ku ya zuwa garin da ba ku iya kai kayan a wannan garin sai da wahala. In kai za ka ɗauka kayan da aka ɗora ma dabba, to sai dai ka raba su kashi-kashi, ka je ka dawo, ba ka iya ɗaukar su, don ka aka aza masu zannewa za ka yi, ko kuma shi ɗauka yake kuma ya tafi da su, kuma ya ɗauke ka. Duka horewa ce ta Allah. Yana jin nauyi amma haƙuri yake yi, saboda Allah ya hore maka shi. Ba zai kiya maka ba, ba zai bari sai an je cikin daji ba ya haɗi da kai ba, kuma ya koma yana kallon ka, kai magana ya baka kashi. Ka san ban ba don horewa Allah ba, duk dabba tana iya haka. Ka bari sai an shiga dokar daji da kai sai ita ta kada ka, ta yadda kayan, kuma ta yi tsaye ta ga me za a yi, sai ta ga wanda zai dora mata kayan. To amma duka haka ba za ta faru ba. Ka tsaida shi wani wuri ka ce ka gashi, ka jawo shi ka kwantar da shi ya huta, kai ma ka huta. Yana kallon ka kana kwana, ba zai zo ya bige ka ba ko ya take ka ba. Sai shi ma ya huta sosai, ku huta tare. In kuka huta ka barka, ko da shi bai yi da hutun nashi ba, za ka je tashi mutum kuma ya bi ka. Wannan nema ce ta Allah. Wa zallalnaha lahum, Allah ya ce fa minha rakubuhum wa minha ya'kulun. Mun hore ma mutane dabbobi, in suna so su hau, in suna so kuma su ci. Walam fiya manafi'u wa masharib, suna da amfani a cikinsu da yawa, suna da ababen sha da yawa a cikinsu. Allah ta'ala ya ce afala yashkurun, mutane ba za ku gode ma Allah ba? To duka Allah ta'ala ya hore ma dan adam waɗannan dabbobi. Sa'annan Allah subhanahu wataala ya hore mana itace, duk cikin ƙasa suke, da 'ya'yan itacen duka Allah ya hore mu. Akwai waɗanda za mu ci a matsayin abinci, akwai waɗanda za mu ci a matsayin me? A matsayin kayan marmari, ko ba haka ba? Akwai waɗanda za ka ci matsayin abinci, in ka ci su ko baka ci abinci ba za su tsaya ma matsayin abinci. Suna da ruwa masu amfani, kuma suna da mi? Suna da tuwo wanda za ka ci, su zama tuwonka da ruwanka ka ci, shikenan.
Ko kuma wanda za ka ci da yawa ka aza ruwa, kamar ayaba. In kana jin yunwa ba abinci sai ita, kaga sai ka aza ta a matsayin me? Matsayin abinci. Ko ba haka ba ne? Akwai wani nau'i na ayaba ƙato wannan gunduma gunduma. Sudan buhu guda muke taya mu sau makaranta. Ya mu sau buhu guda. Arha gare shi. Bai wuce mu ba da dala 50 buhun abin mu dala 50. Saboda tsaba arha. In muka sau sai mu ɓamɓare ta, sai mu yi sakwara da ita. Mu zanki daka ta cikin turmi. Muna zubawa muna daka cikin turmi sai ta koma kamar sakwara. In baka sani ba, in ka zo ka ce doya ce. In muka kare sai mu dafa ta. Idan muka dafa ta, shikenan sai mu mata miyar kuɓewa. Sai mu tuna gida kamar muna Maraɗi lokaci. To kaga 'ya'yan itace ne, kayan marmari ne, amma sun zama mi? Sun zama abinci. To Allah subhanahu wataala itace duk ya hore mu yadda za mu dasa su da yadda za mu cin unhwanin su. Kuma Allah ta'ala haka ya hore mana ma'adanai na ƙasa, makamashi, zinari da azurfa, tana nan tsatsage ga ƙasa Allah ya aje ta. Da ma waɗansu ƙarafunan masu tsada, masu daraja, masu maƙudan kuɗi, duk suna nan Allah ta'ala ya zuba su akan ƙasa. Sannu sannu tahiya na tahiya ana yi ana gane su. Duka Allah subhanahu wataala shine ba mu wannan daman. Ka shiga cikin rami ka yi ta nutsu, ka yi ta nutsu, ka yi ta nutsu. Can sai a ji ka kana kuwa, lahiya ka samu. Bayan ka ce alhamdulillah sai ka ji mutum na ihu jama'a. Ma'ana ya samu kundume mai zinariya. Da muke ce alhamdulillah, lahiya wani kake godiya, ce na samu. A sai ka ji shi yana kuwa yana ƙara. To Allah subhanahu wataala duk shi ya hore maku waɗannan abubuwa ba tare da wani ya zo ya nuna maku hinkari ba, naku ne. Kuma ko ina Allah ya aje wannan arzikin. Amma sai lokacin da Allah ya ga dama ya gwada ma mutane ga inda yake. Kuma ko ina akwai. Yanzu haka nan inda muke, Allah ya ga dama sai ya gwada ma ita. Sai ga wata rana ana shara, sai ga an nan sharo ta ga ta nan. Aha, kuma a ƙara sai a ganta ga ta nan. Yaya masallaci ya tashi ko barin shi za a yi? Ko sake mai wuri za a yi? Ya sake mai wuri a samu mi? A samu abin gina gangariya, amma gina na madibi kawai. Ko a gina ma na zinare. Tunda masallacin albarkacin shi aka same ta. Allah ya samu dace. To Allah subhanahu wataala duk ya hore maku makamasan ƙasa gaba ɗaya, masu arha da masu tsada, masu farin jini da wanda ba su ba, duka Allah ya hore muku. Allah ta'ala ya ce wal fulka, kuma Allah ya hore maku kwale-kwale, jirgin ruwa, ƙato wargajeje. Ma'ana manyan jirage su ake ce ma na ruwa, su ake ce ma alfulk. To Allah ya hore maku su, ku ja su da iliminku da basirar da Allah ya baku, ku ja su ku yi yawon duniya da su. Kaga daga Afirka ka shiga nahiyar Amurka ta jirgin ruwa, tahiya. Daga Afirka ka shiga nahiyar Turai da jirgin ruwa, ka shiga yankin Larabawa duk da jirgin ruwa, ka kai kaya ka ɗauko wasu. Duka Allah subhanahu wataala ne. Allah ya ce tajri, jiragen ruwan nan suna ta gudu fil bahr, a cikin teku, bi amrihi, amma suna gudu ne da umarnin Allah. Su ɗauke ku, su ɗauki kayan kasuwarku, su kai ku kuma inda za ku tafiya, su ɗauko ku daga wani wuri, daga wata nahiya, su kai ku wata nahiya. Duka wannan horewa ce ta Allah subhanahu wata'ala. Shi kuma teku, Allah subhanahu wata'ala ya ba ku dama Ɗebo arziki da ke cikin shi, arzikin da Allah ya zuba cikin teku na kayan ado, na kayan kwalliya, kamar yadda Allah ya ce wa taral fulka mawakhira fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun, wallazi sakhkhara al-bahra litakulu minhu lahman tari wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha. Kuna hiddo kayan kwalliya da kayan ado daga cikin teku waɗanda za ku sawa. To duka wannan horewa ce ta Allah subhanahu wata'ala da ya maku. Kadiba kaga ikon Allah, dutse dan ƙarami da ka aza shi cikin ruwa sai ya nice. Amma kwale-kwale wargajeji ƙato kamar girman makarantar nan, ka gan shi bai nice ba, yana ta gudu ma, yana yankan ruwa. Da za a baka damar ka yi tsere da shi, ba ka yi tsere mashi, duk girman shi, duk kayan da ya ɗauko sai ya tsere ma. To duka wannan horewa ce ta Allah subhanahu wataala. Allah ya ce duk ba ku ga wannan ba. Wa yumsiku samaa, kuma Allah yana riƙe sama, an taqa'a 'ala al-ardi, dan kar ta faɗo ma ƙasa. Allah yake riƙe ta da ikon shi. In ba dan rahama Allah ba, da kuduran Allah ba, da sama ta faɗo ma ƙasa. Domin ta sama ba abin da ke riƙe da ita sai sarauta Allah. Allah ne ya ce mata ki tsaya haka kawai, kuma kakkiyar da ki faɗo. Sai ranar da na ce maki ki faɗo, shine ranar da amfaninta ya ƙare ga halitta, shikenan sai ta faɗo ma duniya. A lokacin ba mai rai, kowa ya mutu. To da haka rahama ce ta Allah subhanahu wata'ala gare mu, ya riƙe mana sama kar ta faɗi muna. Kuma in ta faɗo za ta hallaka da abin da ke kan ƙasa. Haka ma duk wanda ke cikin ta shi ma zai hallaka, ko ba haka ba? Kamar yadda Allah ya ce inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah ne yake riƙe da sammai bakwai da ƙasai bakwai dan kar su wuce, dan kar su gusa daga inda suke. Wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Allah ya ce kuma lalle in suka kauce daga inda suke, to babu wanda ya isa riƙe su in ba Allah ba. Innahu kana haliman ghafura. Allah ya kasance mai yawan haƙuri ne, kuma Allah ta'ala mai yawan gafara ne. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Allah ta'ala ya ce lalle Allah ta'ala ga mutane kowa da kowa, muminansu da kafiransu, Allah ta'ala ce to lalle Allah ta'ala mai yawan jin kai ne gare su, kuma Allah ta'ala mai yawan rahama ne gare su. Ma'ana Allah ta'ala jin kai da tausayin da yake ma mutane ya yi jin kai da tausayin da iyayensu ke yi masu. Kuma ya yi tausayin da muke ma kanmu. Ka san kowa na tausaya ma kanshi ai ko? Yawwa. Sai wulakantacce, tsiyatacce, matsiyaci, shi kare ne bai tausaya ma kanshi. Kowane rukuki sai ya fada bai tausaya, da abin da za ya faruwa gare shi ya faru. Wannan tababbe ne, matsiyaci ne wannan, bai da ko dala wannan. Wace irin dala? Dala ta imani baya da ita. Ciye shi dama ta imani ce. Kaga wanda bai sa amfanin kanshi ba, duk abin da zai hallakar da shi shi yake nema. Shi bai san wani ya aikata wani abu wanda zai amfanin shi a rayuwa ba, ko ya ƙara mai lafiya, ko ya ƙara mai tunani, ko ya ƙara mai farin ciki, duk shi ba wannan yake so. In mutane suka yi gabas shi sai ya yamma. Amma an ba haka ba, kowane ɗan yana tausayin kanshi, ma'ana yana taka tsantsan, yana kiyayewa, yana hattara da rayuwa. Duk abin da zai jefa cikin hallaka ba ya so, duk abin da zai salwantar mai da rayuwa ba ya son wannan abu. To amma akwai matsayata, akwai marasa arziki, Allah raba mu da su.
Amin.
Wanda zaka ganin kun yi tsaye kuna jiran wuta ta kama, tsanwa ta kama ku wuce, kawai sai ga sun zo sun arci.
Duk mai afkuwa ta afku, an daɗe ba a yi ba. Kuma su ne za ka ganin sun waɗi, wani ya zo ya gaba da su suna ta kuka da Allah kama masu. Kuma bai hana in suka samu lafiya abin ya ƙi zama darasi gare su. Gobe ma in suka samu lafiya sai ga suna ta wannan gangancin. To kaga wannan matsiyata ne, haraka haraka banza suke yi. To amma dai galibin mutane na tausayin kansu, mutane na tausaya ma rayuwarsu. Kowa na son ya wanzu cikin duniyan nan. Duk abin da ka san zai dan sanya ka cikin matsala, guje mai kake. In za ka shiga kwana da abin hawa, saboda kana so ka shiga lafiya, oda kake. Amma matsiyaci shi kawai shiga zai. Duk abin da za a yi, duk wanda za a kwashewa ma ya kwashe. Amma mai tausayin kanshi sai ya yi oda kuma ya rage wurin shigai, kuma ya bi ka'ida. Maimakon ya matse ma hannun wani sai ya koma wancan hannun ya shigo da hwaɗi, ko ma wani ke shigowa dai, ko wani ma ke tahowa, to ba za su gamu ba. Amma shi wani sai ya matse hannun wannan ne za a yi hawa kuma a guje. To kaga wannan bai sa abin da yake ba, bai tausayin rayuwar shi. Rayuwar nan guda ɗaya ce, in ka rasa ta shikenan ka rasa komi. Sai ka kai inda ba wanda za ta ƙara zuwa ganin ka ba. An gaji da ganin ka saboda ka yi kace-kace ka lalace, abokan ka ma su ƙara zuwa wurinka. To sai sa'an nan za ka hankali ka tausaya ma rayuwarka. Sai lokacin da kowa ya wace ma kuma ta riga ta ƙare, ba abin da ake jira banda ajali ya zo kawai ɗauke ka. To da haka da yadda muke tausayin kanmu, da yadda iyayenmu ke tausaya mu, to Allah ta'ala ya hi mu, ya hi su tausayin mu. Shi yasa Allah ta'ala ma yake nufin alkhairi gare mu, yake kiran mu zuwa ga alkhairi, yake kiran mu zuwa ga imani, yake kiran mu zuwa ga tsira. Saboda mi? Saboda ya fi kowa sanin musuwa ne ne, domin shi ya halicce mu. Allah ta'ala yana nufin alkhairi gare mu, kuma muna nufin sharri ga Allah. Muna nufin mai abin da zai cutar da Allah subhanahu wataala, duk da yake ba zai cuci Allah ba, amma mu yi muke. Amma shi kuma Allah alherin shi na saukowa, mu kuma sharrin muke hawa. Allah subhanahu wataala kullum abin da yake mana alkhairi yake mu, mu kuma kullum me muke yi? Allah ya halicce mu, kyauta yake ba mu, amma ba shi muke gode ma ba, wani muke gode ma. Kasan akwai labari, akwai abun mamaki ciki. Allah ya halicce mu kuma shi ke ba mu nema, amma kuma ba mu bauta mashi, ba mu gode ma nema da yake mu. Kasan ba mu yi daidai ba ko? Ba mu gyara. Allah ya faɗa a cikin hadisul Qudus, ni da 'yan adam, ni da mutane muna cikin labari mai ban mamaki. Ni ke halitta amma da bautar wani na, ni ke badawa ana gode ma wani na. Ka san abin da mamaki. Wani ke baka amma ba za ka gode ba, sai ka gode ma wanda bai baka ba. Ai ba kai daidai ba. Kamar matarka ce, kullum ka zo sai ta gode ma abokinka. Wannan aboki naka akwai kirki gare shi. Ka san dole abin ko aminin ka ne, sai ka kai ka mata magana. To ya isa haka nan ma a bari. To me haɗin ki da abokina kullum? Kai baka taba jin ranar da ake gode maka ba, baka taba jin ranar da ake yaban ka ba, amma kullum za sai hira ba ta so ta yi da kai, sai ta yaban abokinka. To ko me yake mata ya kai wanda kake mata? To kamar haka ne ba, kamar yadda ka san haka ba daɗi, to bai kamata ka yi ma Allah shi ba. Kishi ya ce ba, Allah na baka kana bauta ma wani, Allah ya halicce ka kana godiya ga wani, kana sanya ma Allah kishiya kenan. Kuma Allah ya ce fala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya ma Allah kishiya wa antum ta'lamuna, alali kuma kun san Allah baya da kishiya. To saboda rahama Allah, cewa Allah ta'ala ya fi tausayin kanmu da mu, shi yasa Allah ya hore mu duk waɗannan abubuwa da Allah ya zano na duniya.
Na sama da ƙasa da jirage da dabbobi da duk abin da ke cikin duniya, saboda Allah na da tausayi, shi yasa ya hore mu musu, kuma mu amfana da su yadda muke so, ba wani kaidi, ba wata ka'ida, ba a kulle mu ba aka ce a'a, aka matse aka hana mu. Duk abin da muka nema sai mu samu. Kasan Allah yana da tausayi. To Allah ya kara mana tausayin shi. Allah ya ce wa huwa allazi ahyaakum, kuma shi Allah ta'ala shine wanda ya rayar da ku, ma'ana shi ya samo ku da babu ku, shi ya samar da ku. Thumma yumitukum, sa'annan Allah subhanahu wata'ala ya kashe ku. Bayan Allah ya rayar da ku kuma sa'annan ya kashe ku. Thumma yuhyikum, sa'annan kuma Allah ya rayar da ku bayan kun mutu. Kenan ɗan adam ya yi mutuwa biyu kuma ya yi rayuwa biyu. Da babu shi aka kawo shi kuma ya mutu. Ka gani? Ba nan aka kawo shi ya mutu, kaga mutuwa biyu kenan ko aka kawo shi rayuwa ɗaya, sa'annan kuma bayan ya mutu Allah ta da shi ranar alkiyama, rayuwa ta biyu kenan. Amatta nasnataini wa ahyayta nasnataini fa'tarafna bi dhunubina bal ila khurujin min sabil. Kaji saboda kowa yayi mutuwa biyu kuma kowa yayi rayuwa biyu, ko kuma kowa sai yayi mutuwa biyu, kowa sai yayi rayuwa biyu. To Allah ya ce duk zai maku haka ne ba dan komi ba, domin Allah ta'ala ya sakanta mu mai kyautatawa da kyautatawa shi, wanda ya bata kuma ya munana shi ma Allah ta'ala ya sakanta mai da munanawa shi. Allah ya saka mana da kyautatawa.
Amin.
Allah ya fi mana munanawan mu.
Amin.
Innal insana, lalle mutum, mutum irin mutum, kalan mutum, sai wanda Allah ya tsari kawai. Lakafur, lalle mai yawan kafirci ne. Zubin mutum zubin kafirci ne. Wane irin kafirci? Kafirci na ainihin butulci ga nemomin Allah, kuma da ma kafircin ga Allah subhanahu wataala. Duk da Adam yana da wannan. Da Adam shine kafirin ko? Kafirin ba yan Adam bane. To saboda dan Adam mai yawan kafirci ne, kuma mai yawan rishin danganta nemomin Allah ne zuwa ga Allah. Sai ta tunanin wata dabara shi ce, ko wani wayan shi ne ya bashi. A duk wanda yake tunanin dabara ko wayo, to ya danganta nema zuwa ga dabara ko wayo, ba zuwa ga Allah ba. Alhali kuma Allah ya mashi. To galibi wato dan adam haka yake, ɗabi'a shi kenan, sai wanda Allah ya kare. Allah ya sanya mu cikin karari.
Amin.
Waɗanda in ya mamu za mu gode, kuma za mu danganta wannan abin da ya mamu zuwa gare shi, ba zuwa gare mu ko zuwa ga wani ba.
Amin.
To da haka Allah ta'ala anan ya zargi ɗan adam saboda mi yawan kafircin shi, yawan rashin imanin shi da Allah, da kuma yawan rishin godiya ga Allah. Innal insana li rabbih lakanud wa innahu ala dhalika la shahid. Allah ce lalle mutum mai yawan butulci ne ga Allah mahaliccin shi, kuma shi akwai abin da yake nuna shaida akan haka, rayuwar shi. In kuna hira da mutum wanda Allah ta ya maɗaukaka ya kawo mai wani ci gaba, sai ga yana ta nuna abin kamar shi ya makan shi. Kaga shaida kenan, yana makan shi shaida cewa bai gode ma Allah ba. Wa innahu li hubbil khairi la shadid, kuma lalle mutum game da son kuɗi to ba mutunci, ba sauƙi. Akwai son kuɗi ga ɗan adam. Wani lokaci ɗan adam saboda yana son kuɗi, hatta kan shi ma sai ya hana. A yi ta dabaru, a yi ta azanci ga abin. Wani lokaci ɗan adam ga hukudin akwai su, ya ba da $100 a bashi abinci kam, sai samu garin rogo na $20, ya zuba sukari ga leda ya motsa zanki kurɓa kawai shi ran nan tsaye yake shi ga abin. Amma haka za a rayuwa. Ko kuma ya ta tunanin Allah ya kawo wani aminin shi, abokin shi, sai wani wuri ya sai mai abinci.
Ya kulle aljihun shi bai tabuwa. Kuda da to tun da kaga ya maka ruwa, ya makan shi ruwa, to ka san kai ma kai ta kanka. Wanda ya hana kan shi ya ba wani, to ba zai ba wani ba. Wa halitta ɗan adam kenan. Allah raba mu da irin wannan muguwar ɗabi'a.
Amin.
Sai an yi haƙuri yau mara aiki. Amma dai fanka ina son ta bar muna abuta. Allah ya ce li kulli ummatin ja'alna man sakanhum nasiku fala yunazi'unaka fil amr wad'u ila rabbika innaka la'ala hudan mustaqim. Allah ta'ala ya ce li kulli ummatin, kowace al'umma, ja'alna man sakan, mun sanya mata ibada ko wurin ibada. Almansaka yana ɗaukan ma'anan ibada kuma yana ɗaukan makanin nusuk, wanda annusuku shine ibada. Muna ganewa ko? Wurin ibada din shine mansak, makanu annusuki, wurin da za a ibada ko ma wace iri ce. To Allah ta'ala ce kowace al'umma mun sanya mata wurin ibada, wanda wannan wurin ibadan yakan yi saɓani a cikin waɗansu halaye, a cikin wasu al'amura, amma dai dukkansu suna haɗuwa wuri guda ɗaya akan akwai adalci a cikinsu, tunda da Allah ne ya sanya su, kuma akwai hikima ciki. Kamar yadda Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowanne ɗaya daga cikin ku mun sanya mai shari'a ko mun sanya mai hanyar da za a bin shari'a din. Walau sha Allah la ja'alakum ummatan wahida, da Allah ya so sai yi ku al'umma guda, ba bambanci ba saɓani tsakaninku. Walakin liyabluwakum bima atakum. To Allah ya ce likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu, ma'ana su masu yin aiki ne akan wannan ibada din ko kuma wannan wurin ibada. Kama aikin hajji ana kiran shi da annusuk, ko ba haka ba? Yawwa. Atimul hajja wal umrata lillah fa in usirtum famastaysara min al hadi wala taliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla faman kana minkum maridan aw bi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Nusuk shine dabbar da ake yankawa a wurin aikin haji ko kuma a wurin umara. To amma nan ya zo da ma'ana ta gaba ɗaya, dukkan ibada gaba ɗaya wanda hajji tana shiga a ciki. To Allah ta'ala ya ce hum nasikuhu, su masu aiki ne akan wannan wurin ibadan da gwargwadon halayensu. To saboda haka kenan tunda kowace al'umma dama Allah ya sanya musu wurin ibadarsu, ya sanya musu ibadodinsu, to bai kamata a ci gyara ba ko a yi jayayya da shari'a daga cikin shari'o'in da Allah ya saukar da su ga annabawa. Musamman ma bai kamata a samu rikici ba, bai kamata a samu jayayya ba daga amawan mutane irin mutanen Makka, ma'abuta shirka, ma'abuta jahilci bayyanan ne. Bai kamata a same su suna bi ba, suna jayayyar da shari'a da manzo Allah ya zo da ita ba. Domin idan manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata da dalilai, to ya zama wajibi a karɓi wannan manzanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya, duk abin da ya zo da shi a sa hannu biya a karɓa, kuma a bar jayayya da shi, a bar rigima da shi. Saboda mi? Saboda Allah ta'ala ya sanya ma kowace al'umma wurin ibadarta. Ba annabi ne kadai ya fara ba, duk annabawa Allah ya sanya musu wurin ibada. To shi yasa Allah ta'ala ya ce fala yunazi'unnaka fil amr. Ai waɗannan masu ƙaryata kaɗin su bar maka jayayya, su bar cin gyaran ka akan waɗansu abubuwa da ka zo masu da shi. Kuma jayayyar da suke suna yi ne da hankulansu waɗanda suke ba su da kyawu, ba jayayya suke da wani dalili ba. Kamar yadda suke jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama game da mi, game da ainihi halaccin musai. Manzo Allah ya ce musai haramun ne, su kuma suna cewa to menene bambancin shi da dabba da aka yanka? Suke cewa mu muna mamakin kuma ku musulmi, Dabbar da kuka yanka kun ce halal ce, wadda Allah ya kashe kuma kun ce haram ce. Kenan kashin ku yayi na Allah. Kuma kamar yadda suka ce innamal bai'u mithlur riba. Yawwa, cinikayya sai da saidawa ba ta da bambanci da kuɗi da ruwa. Kuma kuɗi da ruwa mu'amala ce ake ta canza kuɗi. To irin wannan jayayya, kaga jayayya ce wadda babu dalili a kanta. Yawwa, in kana da dalili to ka kawo dalili cewa ai ba bambanci tsakanin mushe da kuma dabbar da aka yanka, ko tsakanin cinikayya da kuma cinikayya irin ta kuɗi da ruwa. Amma kawai sai tsaban molan kanka kawai. Yawwa, kitabun rasu kawai zaka kawo, ana cewa Allah ya ce, kai kuma kana cewa ai kamata ya aika. To Allah ya ce fala yunazi'unaka fil amr, su bar jayayya da kai a cikin al'amarin addini. Wadu ila rabbik, ka ci gaba da kiran mutane zuwa ga hanyar Allah mahaliccinka, zuwa ga Allah da kanshi. Ma'ana ka kira mutane su bauta ma Allah, su kadaita shi da bauta. Ka kira mutane zuwa ga Allah, ba ka kira mutane zuwa gare ka ba. Ka nuna mutane girman Allah ba girman ka ba. Idan mutane suka san girman Allah za su san girman ka. Amma in suka san girman Allah ba suka san girman ka ba san girman Allah ba, an shiga uku. Ka zan wani gunkin su kenan. Za ka kakka nuna mutane girman ka, ka nuna mutane girman Allah, girman manzan Allah. Ka nuna musu girman Alkur'ani wanda manzan Allah ya zo da shi. Abinda ake buƙata kenan, ka kira mutane zuwa ga waɗannan, zuwa ga Allah, zuwa ga Annabi, zuwa ga Alkur'ani. A cikin wannan ke da magana a girman malami, ba sai ka gai saboda haka jama'a ku zanki bani girma na. Haka neman wannan, ka nema wurin Allah. Allah subhanahu wataala in ya baka girma to zai sa kowa ya girmama ka. In kuma ya jaye to sai ka yi haƙuri, ba yadda za ka yi. In ya ƙwace maka to ba yadda za ka yi. Inda ma bai ba maka ba sai ka yi haƙuri, kai dai ka yi ta ibada, ka bauta ma Allah. Duk matsayin da aka baka ba barin shi za ka yi ba. Innaka la ala hudan mustaqim, saboda kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ka tabbata akan shiriya wadda take miƙaƙiya. Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da mu akan ta. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana, Allah ya sa mu gyara.